A yau muna Juma'a 19 ga watan Disamba shekarar 2025, ga takaitattun labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance. Majalisar Dokokin Jihar Kwara ta dakatar da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Edo Bayelsa na jam'iyyar APC na tsawon wata 3. Majalisar ta ce an ɗauki matakin ne bayan zarginsa da ya yi ƙoƙarin yaɗa bidiyon sirri na majalisar ba tare da izini ba. Dakatarwar ta fara aiki ne nan take. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya, Governors Forum, ta umarci dukkanin gwamnonin jihohi da su ƙara shirye-shiryen tsaro gabanin bukukuwan ƙarshen shekarar 2025. Ƙungiyar ta ce ana sa ran yawaitar tafiye-tafiye, tarukan jama'a da cunkoso wanda na iya ƙara barazanar tsaro idan ba a yi shiri sosai ba. Tarayyar Turai, wato Europe Union, ta bayyana shirin baiwa Ukraine tallafin kuɗi domin ci gaba da yaƙin ta da Russia. EU ta ce tallafin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da take yi na taimakawa Ukraine wajen kare kanta da kuma tsare 'yancinta. Sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasarar daƙile wani mummunan harin 'yan ta'adda da ke shirin kaiwa a wasu sassan Borno. A yayin sumamen an hallaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwato makamai masu yawa da kayayyakin tallafi da aka shirya wajen kai hare-hare ga fararen hula da cibiyoyin tsaro. Rundunar ta ce wannan nasara ta samu ne sakamakon sahihan bayanan sirri da kuma gaggawar ɗaukan mataki, tare da jaddada ƙudurinta na ci gaba da murƙushe 'yan ta'adda har sai an tabbatar da zaman lafiya a faɗin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan su ne takaitattun labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Mardiya Ahmad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.